Masu sauraron shirin Gafarka Mai Gida, bara addu'a ne muke yi. Zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmi na duniya gabaki ɗaya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu daraja Annabi da Alƙur'ani. Injiniya Rashida Hassan Zaku Dagara. Ni jagoran shirin sunana Bar mu shiga a cikin littafin nan mai suna Mano daga nan zuwa Libya.
Bar mu shiga a cikin labarin Zafi Baki Na
Idan ka shirya sai mu ci gaba akan wannan aji. Amma kar a manta a shiga a cikin YouTube a rubuta TV Grambe, sannan kuma a yi mana subscribe, sannan a danna mana yatsa a dangwala. Ina fatan duk lokacin da muka ɗora sabon shiri shi ma za ku yi nasara a kansa. Mu tafi tare da ku yan uwa da amanan arziki a cikin shirye-shirye mu da labarai waɗanda muke gabatarwa a wannan kafa mai tarin albarka. Abin da yake faruwa masu sauraronmu a cikin wannan littafi dai mun dakata ne ina ji yanzu ko na san ɗorawa za mu yi ko saboda kun kashe kunne kuna ji, ku ji ci gaban wannan labari. Labarin sunansa Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. Bar mu sake nanatawa ko maimaitawa kamar yadda 'yan iya magana suke cewa. Menene yake faruwa daga cikin wannan littafi masu sauraron mu? Akwai abubuwa daga ciki waɗanda idan ka tsaya ka mai da hankalinka sai ka fahimci wasu abubuwa daga nan. Wannan matashin da mahaifiyarsa ta rasu yana ci gaba da rayuwarsa kamar mahaifiyarsa bata mutu ba. Manufa, duk lokacin da wani ya mutu bai hana a ci gaba da ayyukan da ake yi ba don komi ba, saboda haka rayuwa ta gada. Shi kan sunansa a Hadi Ɗan Baba. Wannan lokacin da abokanansa da yawan da suke nesa suka zo suka kula shi, ya ji daɗi sosai. Amma kasuwancin da yake yi, ƙofofinsa suna buɗewa yadda yake so, kuma kuɗi na samuwa. Ga kuɗi sun samu, babu uwa, babu uba, kuma babu mata. Wannan yasa ya fara shawara da abokinsa wanda ya sa wannan sana'a. Wane ne? Shine mai suna Kan Kura mai ya fashi ga mutum ɗai. Ya ce, Kan Kura, ya ce na'am. Gashi Allah ya taimake ni na samu kuɗi, amma kuma ba uwata ba ubana kuma ba ni da mata. Sai ce, to me kake jira a yanzu? Ba ya kamata ka yi aure ba? Sai ke cewa, amma duk da fa shawarar da ni tambaye ka, shin wai kai Kan Kura ka yi aure? Sai ce, zance kake so? Ai tuntuni ni na yi aure. Sai ce, aka yi kuma ka yi aure amma ba mu da labari? Sai ce, ba a buƙata a sanar da kowa. In kana da kuɗi kana iya yin aurenka, a je a ɗaura maka aurenka, a baka matarka ka tafiyarka. Didima ba dole ba ne, a'a, ganin dama ne. Sai ce, mi kace Kan Kura? Ce, ƙwarai kwa, ai yanzu haka matata tana gidana a cikin sabon gidan da ni gina. Sai ce, kai nawa? Ya ce, shin kana kwankwanto ne? Tashi mu tafi. A lokacin nan sai suka tashi suka shiga a cikin mota, ba su zame ko ina ba sai a wani katafaren gidansa da ya gina a wata unguwa. A lokacin da ya zo shi ke ya fit fit, aka zo aka buɗe masa ƙofa. Matarsa ce ta tarbo sa, barka da zuwa mai gida. A lokacin nan ta amshi wasu jika ko kuma kayan da suke hannunsa. Shi mai suna Hadi Ɗan Baba ya buɗe baki ha yana kallon gida. Ga gida ya ƙeru, ga kaya irin na alato a cikinsa, sannan kuma wannan gidan tabbata irin na masu kuɗi ne. A lokacin nan sai yake cewa, Kan Kura, yaushe kai wannan gidan? Sai ce, kai, to ya za ka zauna haka bayan kana da kuɗi kuma sannan ka tsaya ka yi wasa? Yanzu haka zancen da nake maka mamata da babana ba su san wannan ginin ba. Sai shi mai suna Hadi yake cewa, la, ya kai wannan maganar? Sai yake cewa, to ai ba komai ne ake zuwa a baje a faɗa ba. Yanzu haka su ma ina kera musu wani katafaren wurin da za su zauna, so nake sai na gama komai sannan in ba su labari. A lokacin nan sai yake cewa, tabbijan, amma fa kai mana wayo wallahi. Ya ce, a'a, to ku yi zaman ku kawai, ku jira sai da kuka tara jama'a, a wannan lokacin za ku yi aure. Sai ce, in kan gaskiya ne. A lokacin nan sai yake cewa, to ni yanzu ya zan yi? Ya ce, ta rage a gare ka. Idan mutum ya suntaɓa rijiya, to kuma ai kaga in ya ga dama ne zai shiga da tsawa ko eggwai, sai ya suntuɓa mana saboda gaugawar zuwa. Sai ce, kaga, don Allah ka daina irin wannan maganar, wannan maganar taka tana da ƙarfi. A lokacin nan shikenan sai wayarsa ta amsa, sai ya ce min. A lokacin nan ya ɗauki waya suka ƙare, waya suka ƙare. Yarinyar nan wanda aka ce mata a Salma, Salma baiwar Allah. A lokacin nan shikenan yanzu tana a zaune a gida. A zamanin nan shikenan sai aka yi sallama a gidansu. Bayan an yi sallama, wane ne ya yi sallama? Ɗaya daga cikin yaran da wannan mai suna Alhaji Idrisa wanda aka sani da Gamzaki da ya aiko ɗansa.
Ɗansa shine cewa da Mutari. A lokacin da ya zo ya yi sallama aka amsa masa. Nan ne gidan Alhaji? Sai ke inda inda aka ce wa Alhaji wanne? Ya ce nan ne gidan Alhaji Rabi'u? Na yi ta kiran wannan lambar wayar, wala Allah ko tashi ce. A lokacin nan shikenan sai ita Salma take cewa, ito nan ne gaskiya, amma kai wane ne kuma me ka zo da shi? Sai yake cewa, na zo ne in gansa saboda akwai ni da wani aike ko sako da babana ya bani shi. Sai take cewa, ba kai ne ka zo ba a shekaran jiya waccan? Sai ce, a'a, ba ni ba ne. To muna kama da shi ne? A lokacin nan ta ce, to shikenan, ka zauna na a waje, zan yi ƙoƙarin kiran babana in na same sha, ko kuma ka jira sai in ya zo. A lokacin nan ta basa kujera ya zamna a ƙarƙashin rumfa, ba ta sanya su a cikin gida ba saboda ita budurwa ce, ba ta iya sanya wani namiji a cikin gidansu. A wannan littafin masu mu, wannan mata wadda aka ce mata Hajiya tana zaune a kan kujera, ta ɗauki kafa ɗaya ta ɗora bisa ɗaya, za ka ce basarakiya. A lokacin nan shi kenan sai yatta take cewa wai hai, sai mamata take cewa, a'a, lafiya dai, me ke faruwa ne? Take cewa ciki na. Wace ce ita? Ita ce mai suna Sara. A lokacin nan shikenan sai Hajiya mu dai ta tashi ta ce, la, kar dai a ce naƙuda ce gare ki. A lokacin nan shikenan sai take cewa, mama fa ciki na, mama fa ciki na. A zamanin nan shikenan nan da nan ta ɗauki waya sai ta kira wa sirikinta, tunda tana da lambarsa yanzu suna waya. A lokacin nan shikenan sai ya amsa, wane ne? Shine mai suna wa Zaharaddini. Zaharaddini da ya amsa waya ya ce, mama. Sai take cewa, kaga matan nan fa ga ta nan, ina ji walƙila ba ta da lafiya ne. Sai ke cewa, mama, ko kai ta likita mana, wace ce, Sara ko? To shikenan, akwai direbobi a gida, a faɗa ma Hajiya Babba, cewa da mahaifiyarsa. Nan da nan ita mai suna Hajiya mu dai ta tau tau tau, tana da wata 'yan rob ɗinta wadda ta wuce gwiwa amma ba ta rufe kwabri ba duk da dattijancinta, amma tana ɗabi'a irin na matasa. A lokacin nan shikenan ta yi gaisuwa da ita kanta Hajiya Babba, ta ce, Hajiya, Hajiya. Ta ce, na'am. A Sara ce ba ta jin daɗi. Ta ce, me ya faru cikinta? A lokacin nan sai ta ɗauki wayarta ta kira Alhaji Babba. A lokacin da shi Alhaji ya amshi wayar Hajiya matarsa, sai ke cewa, ai ba sai an kira ni ba Hajiya, in ba mu gidan nan ai ke ce mai gida. Ina ita mai suna Tsayyaba? Ha, Tsayyaba kan ta fita kam. Sai ke cewa, to maza a ba diroba a yi ƙoƙari a tafi da ita asibiti. Sannan lokacin nan ya ce a kula. A zamanin nan shi kenan Hajiya Babba take cewa, Hajiya mu dai ta ce na'am, maza a tattaro ta. Kai mai gadi, ina direbobin nan suke? Eh to ga Zakari a nan. A lokacin nan shikenan ya tashi ya ɗauki mota aka runtuɓa wannan yarinya don tafiya da ita a asibiti. A wannan labari ma mu abin da ya faru shine yarinyar nan mai suna Tsayyaba, diyar mai kuɗi, yanzu suna ci gaba da tattaunawa a tsawon wasu 'yan kwanakin da suka yi da wanda masoyinta wanda aka ce masa David ko kuma Dauda. A lokacin nan shikenan David yanzu an hidda Big an koma David. Me ya faru a nan? A lokacin nan sai take ce masa, yau gashi maimakon kwanaki 3 kwana 5 ke ga ina jiran ka in ji wani lokaci ne ya kamata in kai ka a gidanmu. A lokacin nan sai take yake cewa, karki damu, ni fa a shirye nike, kuma duk lokacin da kike buƙata zan je a wurin mahaifinki mu gaisa da shi. Amma sai ta ce, ka san da na yi maka wani magana can baya, na ce gabanin mahaifina zan kai ka wurin mahaifiyata ne ta kwana. Sai ce, ba wuri ɗaya suke ba ne? E, gida ɗaya suke, baba ba a isko su a war haka. Dan Allah ka yi mana alƙawarin haka, ka tashi mu tafi, ka bar ma motarka, ni zan ɗauke ka. Sai dariya ya ce, duk irin wannan motocin da nake da su sai kin ɗauke ni a mota mun tafi? Ta ce, ina jin farin ciki da daɗi ne in ganka tare da ni ina tuƙa ka, sai in zama tamkar duroba. A zamanin nan shikenan David ya ji wani irin daɗi, ya tashi nan da nan ya ɗauki kaya wadatacci masu kyau ya saka, ya ka turare mai tsada irin na jikka ɗaruruwa ya fesa, ya ɗauki agogo ya ɗaura a hannunsa. A lokacin nan shikenan ya ɗauki hula ya karya ya ɗora a kansa. Daga bisani sai ya zo ya buɗe ƙofar mota ya shiga. A lokacin nan yarinyar nan mai suna Tsayyaba ta tuƙa shi. Ba su zame ko ina ba sai a gidansu. Zuwansu gida A lokacin nan shikenan ta yi fit fit, mai gadi ya kware ƙofar gida, ta shigo da wannan mota, ga motoci nan gari, saboda gidansu shi ma yana da faɗi. A lokacin nan shikenan da ta sauko, ta kewaya ta buɗe masa ƙofar mota, "Bismillah 'yan labai, ka zo a gida." A lokacin nan sai take ce ma mai gadi da sauran ma'aikata, "Ina hajiya?" Hajiya tana nan a falo. A lokacin nan shikenan sai ta yi ƙoƙarin tafiya da wannan matashi mai suna David. A lokacin da ta yi sallama, hajiya ce ta karɓa. Sai ta ce, "Hajiya, albishirinki." Ta ce, "Goro." Ta ce, "To kawo goron mama." Ta ce, "A'a, ai gabanin in baki goron, abin da kike tafi da shi na gansa." Sai take ce, "La, na yi banzar da barin sa ni sai in na zo a gurinki." A lokacin nan sai take cewa, "David, ga mama ta hajiya." A lokacin nan sai ta ce, hajiya ta ce, "Na'am, wannan shine David wanda nake faɗa muku." A lokacin nan sai take cewa, "Allah sarki, ku zauna mana." Yayi kamar zan zauna a ƙasa. Mamar ce ta ce, "Hajiya, zauna akan kujera mana." Sai ce, "A'a, zan zauna a ƙasa." Sai ita yarinyar nan mai suna tsaye ba take cewa, "Zauna mana tunda hajiya ta ce ka zauna." A lokacin nan yana karkashe murya, sannan tare da wani irin ladabinsa wanda yake yi a gabansu. A zamanin nan shikenan nan ta ɗauko ruwa wadatacci, irin ruwan ga tsabtatacci, ta bashi. A lokacin nan ya ɗan surɓa ya aje. A lokacin nan sai hajiya take cewa, "A sannu da zuwa David, ashe a ƙasashen Turai ake."